Rai baka da wani zaɓin nan, ko mazanuniya san so bai fahimtar nan, har ma na kushewa mai san sake ziyarar shi.
Hello? Eh. Sun zo? Ko ka bari an jima da daddare kawai zan zo in ansa. Kai ka san harkar lakwaye sun yi harka yanzu ka. Na ce dalla malam ka bari in an jima zan zo in ansa ko? Eh. To. Allah na ga maka. A da harka ka zo kan yi wa mutane irin wannan.
A baba ne.
Ya ga.
Ya ne.
Na jin Ba mu kuɗin tu.
ba harkar nan mana. Hawa ba akwai cash, ba zai gagara ba.
Na san akwai cash, ka bani kuɗi in baka kaya kawai shine magana.
Ban na makaddara baba ta ba su wannan lamarin, kai ma ka san ban makaddara.
Babarka ba ta so kuma kake sha? Ashe ban san mahaukaci ba ne ba kai. Mahaifiyarka ba ta so, to ba za ka ji na gaya ma ni duk harkar da ba iyaye a ciki to ba na cikin ta. Haka zalika duk harkar da ba Allah a ciki to don haka ba na cikin ta. Don haka ga dai wiwi a hannu ka ganta ko?
Baba ya zaka haka ne?
Billahi lazi ba za ka sha ta ba.
A Sa'idu, ya gajiya? A abubuwa?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawa. Ɗazun nan na ga mutuniyar taka.
Wa?
Rabi'a mana.
A ina kenan?
Ta kai wa ɗan mama ɗinki.
Shagon Wasilu ko?
Kwarai da gaske nan.
Lallai. Biri ya yi kama da mutum, domin ya kirawo ni a waya ya ce min akwai matsala. Yana so ya yi magana da ni. Kuma I think an jima ma za mu haɗu da shi. Ina tunanin maganar da zai gaya min kenan. Na san me zan, yarinyar nan ba ta jin magana. Gaba ɗaya na rasa me yake damun yarinyar nan. Gaba ɗaya wannan shashashan yaron ya ɗauke mata tunani.
Amma ka yi haƙuri fa, shi so haka yake. Wata ƙwayar halitta ce da ba a iya ganinta bare kuma a taɓa ta. Sannan so kan amsawa ne ta ƙwayar idanu, ya kuma kai saƙon zuwa ga zuciya. Zuciya ta ba ma gangar jiki yayin da baki zai furta. Idan ya furta ya amsa kuwa zuwa ga dodon kunnen wanda aka furtawa. Zai iya amincewa a wannan lokacin, zai kuma iya jan lokaci. Kaga shi so ba a da tabbacin cewa yana da launi bare kuma a taɓa shi.
Gaskiya magana ka haka ne Sa'idu. Amma wai ya aka yi ka san so haka sosai?
Kar ka manta fa, ni marubuci ne. Kaga ko duk kalamai a bakinmu ake ji.
Haka ne. Gaskiya kamata mu zauna da kai, dan dai yanzu ma ina sauri. Amma ya kamata gaskiya mu samu zamani da kai saboda ina buƙatar wasu shawarwari daga gare ka yadda zan samu in shawo hankalin yarinyar nan. Saboda gaskiya ina son ta sosai. Amma gaba ɗaya hankalinta ba a kaina yake ba. To zan so mu zauna da kai ka bani shawarwari da hanyoyin da kake ganin zan bi wanda idan na bi su za su kai ni ga cimma nasara.
Baka da matsala.
Amma Ba damuwa, zan neme ka. Yanzu sauri nake, na sa a mun aiki ne, ina ɗan sauri ne, zan je gurin aiki.
To shikenan.
Na kuma gode da wannan labarin da ka kawo min.
Me ya faru Rabi'a? Ke da na aike ki sai kika dawo min da fuskar ki kamar na aike ki yaƙin Badar. Me ya faru? Wa alaikum assalam Mutari. Sanda zuwa. Yauwa Mutari.
Ina wuni ya Muktar?
Lafiya lau, ya gida? Ke kuma me ya faru na ga kullutu a kumatunki?
Ni ma abin da nake tambayar ta kenan ka shigo.
Walida.
Na'am ya Muktar.
Kuna tare lokacin da abin ya faru?
Eh.
Me ya faru?
Da dai ba zan faɗa ba kamar yadda ta ce kar na faɗa, amma yanzu ya zama dole na faɗa. Umma ce ta aiko muka biyo wajen ɗan mama, garin neman soyayyarsa ce ya dake ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walida, ya dake ta?
Eh Umma.
Ya dake ta? Lallai ma yaron nan rashin kunyar tasa ta kai kenan. To wallahi tallahi yau sai na yi maganin shi. Bari in je in same shi. Wallahi yau sai na ɗaure shi.
A'a Muntari, dawo ka Ya ai wannan tafiyar ba kai ta kama ba, ni ta kama.
Mama, ki zaman ki kawai. Wallahi yau sai na ga ƙarshen yaron nan. Sai na ga ƙarshen yaron nan.
In je kaga kai namiji ne dan uwansa, idan ka je za ku yi ɓatacciya. Kaga yana ganin kai namiji ne, shi namiji ne. Zauna, bari ni in ji.
Mama, ki bari kawai in je in same shi, yau sai na ɗaure yaron nan. Ni zai da kawwa mata.
A'a, bari in je. Walida, ɗauko min hijabi na, ni in je in ji makasudin dukan. Tashi ki ɗauko min hijabi na, Walida. Muntari, zauna, ni bari in je. Bari in je.
Mama, da dai kin bar ni na.
A'a, bari in je Muntari, bari in je. Walida, iki miƙo min. Bari in je.
Yaya, bai kamata ka bar Umma ta je ba, domin ka san idan ta je komai zai iya faruwa.
A kamata ki batta ta je. Ita ce idan ta je sasi magana ta dawo, amma ni idan na je wallahi sawa zan a kama shi. Sai na ɗaure shi, wallahi sai na ga waye tsaya mishi.
Ke kika bi mata kan shi, ki rabu da shi ya je ya duk abin da ya ga dama. In kana tunanin sansa zai ragu a cikin zuciyata, to wallahi har abada sai dai ma ya ƙaru.
Inna lillahi, Allah dai ya kyauta.
Ina za ki?
Makaranta.
Makaranta. Ai ke kin daina fita. Ko kin fita kin ce za ki makaranta, ba makaranta kike zuwa ba, gurin sulallallen dan banzan yaron can kike zuwa. Don haka ba inda za ki fita.
Kai Umma, amma fa makaranta ita ce rayuwar ɗan adam.
Yanzu kika san da haka? Ai ko kin ce za ki can kike zuwa, gwanda mu zauna da ke a cikin gidan ko ba za ki yi mun komai ba. Walida, wuce ki tafi. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, sai kin dawo. Wanda ki zauna ko baki taya na aikin cikin gidan ba, idan ga ganin ki a cikin gidan. Kina kallo na, ina kallon ki, muna goga gida. Ba za ki fita ba. Iye! Ni kike buga wa kafa saboda na ce ba za ki fita ba? To ba za ki fita ba, duk ma abin da za ki sai dai ki.
Barka da fitowa. Yau ko sallaman ma babu. Dama na tsammata haka. Ina na ji ko sallama baki mun ba. Rabi'a, ina so ki bani hankalinki sosai, saboda ina so za mu yi muhimmiyar magana ni da ke.
Ka faɗi ko me za ka faɗa, kunne ne mai ji.
Haka ne. Na san kin san duk irin wahalhalun da nake a kanki da irin san da nake nuna miki. Kina nuna min halin ko in kula. Ina sane da dukkanin abubuwan da kike yi. Ina ɗaga miki ƙafa ne ba don komai ba, sai don kada na ɓata rawata da tsalle a gurinki. Don Allah, don Annabi, ki taimaka min ki so ni ko zan samu salama a cikin zuciyata.
Don Allah kar ka min magiya, domin ba zan taɓa son ka ba. Haba Muktar, kana da ilimi, kuma ka san an yi zuciya ne don ta so mai kyautata mata, kuma ta ƙi wanda yake munana mata.
Rabi'a, yanzu cin mutuncin da wancan yake miki da wulaƙanta ki da yake a bainan nasi, shi kike kira soyayya? A zahiri na fito ina nuna miki ƙauna da soyayya, amma kika banzatar da haka.
Shi a zahiri ya nuna baya sona. Ta yiwu a cikin zuciyarsa yana sona, kai kuma a zahiri ka nuna kana sona, ta yiwu a cikin zuciyarka ba haka ba ne.
Rabi'a, ina da tabbacin da za ki kalli cikin ƙwayar idanuna, za ki ga tsantsar ƙaunarki da soyayyarki a ciki.
Dan Allah ka daina wannan wasan kwaikwayon naka. Ni ma nakan zubar da hawaye a gaban wanda nake so, a tunanina zai so ni, amma har yanzu bai da tunanin ma ya so ni.
Rabi'a, dan Allah.
Ya taɓa rai, baka da wani zaɓin nan. Ko mazanuniya san so bai fahimtar nan. Har ma na kushewa mai san sake.
A'a, Hajiya Aminat.
Humaira, ya kike?
Wallahi lafiya kalau, kwana biyu.
Lafiya lau Humaira. Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Yauwa, dama ina so za mu yi magana da ke akan Rabi'a dangane da wancan ɗan daban da take son shi, shi baya son ta. Me ya amfanin son wanda baya son ta? Ga ɗan uwanta nan Muktar, son kowa kin wanda ya rasa.
Amma ta ɗau zuciyarta ta ɗora wancan ɗan iskan ɗan daban wanda ba ƙaunar ta yake ba, wanda ko da yaushe idan ya zaro wukan da ke jikinsa zai iya caka mata. Me aibin haka? Bata san ɗa namiji hankaka ba ne shi, gabansa fari bayansa baki. Idan ya girgiza ya tofo mata da ruwan bakin ciki da wulakanci, sai ta ji ta a asibiti an ce hawan jini ko ciwon zuciya.
Ni ma ina ta gaya mata, kawai ba ta fahimta. Me ma za ta da ɗan daba ne? Ni ɗan daban nan fa sam wallahi bai mun ba.
Don Allah ya kamata ki mata magana, tunda ke ƙawarki ce, ni kuma idan na ce zan yi mata magana za ta iya hawa kaina. Don Allah ki min wannan ƙoƙarin. Bai samu irin mu ba ne.
Ba za ta ma taɓa fahimta ba, kin san so, an ce so hana ganin laifi. Kawai shine.
Haka ne.
Yanzu dai kawai ni a matsayina na ƙawarta ina gaya mata gaskiya, bai kamata ba, ba ajinta ba ne ba ma, ina ita ina shi dan Allah.
Shine mutumin da ba shi da
Ina ya ga tunani, ba tunani a wajen shi, komai ma ji yake ya faɗi komai ma daidai ne. Gaskiya bai kamata ba. Yanzu dai abin da za mu taya ta da shi shine kawai mu mata addu'a, shine fa wannan. Amma saboda yadda take in ba addu'a ba manga.
Gaskiya ne. Ba komai, Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Dan Allah ki yi ƙoƙari.
Insha Allah zan dinga faɗa mata gaskiya, sai an jima.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gajiya?
Wa ya gaya ma a gajiye nake? Ka gani ina cikin matsala ne?
Kaga, duk ba wannan ba, wajen ka na zo.
Ba da matsalar ka.
Rabi'a, ka gaya mun ko nawa kake so in baka ka rabu da ita. Na fuskanci tsinanne ne.
So bayan rai, bayan rai, bayan rai.
Irin shashanci nake.
Kaga malam, ba zuwa ne ba. Yau kawai na zo ne akan kuɗin da ka tura mun ce ni fa ban ga aiki ka ce ka tura mun ba komai ba.
Na taɓa miki ƙarya in tura miki kuɗi ki ce baki gani ba?
To idan baka taɓa mun ƙarya ba, yanzu ka fara.
Tsaya tsohon munafiki. Bani.
Wai ban gane da wa take ba ne, kawai ta miƙo hannu ba ni ne ko kai?
Ka bani kuɗi na da ka zo ka karɓi zani a cikin gida na 8,000.
Labari gami da tsarawa Rabi JSZ Platinum. Ɗaukar nauyin shirin Ayatullahi Tage Google Presdo. Shiryawa daga Mujittafa MJ.
Ashe ke baki da mutunci? Ashe baki da mutunci ne?
Mene?
Kani Entertainment tare da AG Film Production. Zaman Duniya.
Wai me yake faruwa ne? Wallahi ni din na ga gaba ɗaya ne yake kamar wanda aka bata mata. Ko wani ne igo yake da
Kaga malam, da Allah da. Ya muke da kai? Ina a tamfar angona?
Yawo ne da ganin har kwari na ji akan neman atamfan nan amma ban samu.
Da Allah da ka gaya min maganar banza. Ka je kwari neman atamfa? Shi na ka da muka ce baka samu ba? To bari in gaya maka, kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan tunda baka siyo mu atamfan nan ba. In ka je ka nemo kuɗin atamfa sai ka zo ka same ni.
To yanzu soyayya ta kuma fa. Nabila ta.
Wata turka-turka ce a wannan labari mai suna Zaman Duniya. Hausawa suka ce idan ka ƙi cin biri tilas ka ci dila. Akan nema ne domin biyan buƙatar rai. Ɗan hali ya zo daidai tilas a yi abota. Sai dai shi wannan abokin ya zamo su muka sau macijin ƙaiƙayi. Kar murya Nazi Sanin Inna. Ta ce murya Sanin Inna masu kwani. Zaman Duniya.
Wallahi matsala kenan. Wannan ita ce matsalar ɗan kodin. In dai za ka haɗa sabga da ɗan kodin to sai maka hauka.
Ni kake kira da 'yan shaye-shaye?
Ban so kodin ɗin da hannu na ka miki ba ne? Ban so na ka miki ba?
Ai ko yau zaka ga aikin 'yan shaye-shaye a cikin gidan nan. In ba haka ba Allah ya tsina
Ke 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 dan Allah ɗaya. Komai aka yi da jaka sai ta ci kara. Mu je mu je mu je mu je bakin ƙofa na akwai ina da wani banki.
Zaman Duniya.
Yanzu da Allah kin san menene? Wallahi wata hidima ce ta taso mai.
Ba a ganin ku sai dai in an zo cin bashi.
Wallahi da ba dan kawai in ce ina son.
Ku samarin zamani dai ba ku da kunya.
Rasa kunya ne?
Alhamdulillah, yau da nake gani a mafarki ga ni gata.
Na ganki a mafarki, ni kuma na ganki a zahiri. Kin ga kenan ina son ki.
Ban gane kai kake son ta ba kai.
Ban 2,000 na ban ma ita.
So kake sai nuna maka rashin mutunci tukunna. Ka san ni waye?
Baby fa ba shi ba ne babba. Ga wanda ya ci min kaya.
A wannan ai da ma cikakken dan iska ne, na san shi.
Zaman Duniya.
Ba ku ware kuna kallon mutane dolaye kawai.
Ya ai kana ma kuma ka ce wasu tashi su ware. Su ware.
Dan na mana
Wannan mutum wallahi da shi kake yi shi. Allah ba ya iya ma duka a banza kana kai gidan sadaukai ne nuna mun dan gida san sarkin dogare.
Zaman Duniya. Jaruman cikin Shirin Ahmad Aliyu Tage, Shaibu Idris Lilisko, Musa Afkedi, Ummi Karama, Zainab Abubakar, Janna Apple tare da Maryam Bauchi. Ba da umarnin shirin daga haziƙin darakta Fasihi Abdulsar A. Abubakar C19.
Ce mun akwai mata da yawa.
Ai duk garin nan ba wanda ya kai ni ɗan mata zakada. A zakada.
Ministan bariki kuma uban shagalallu.
Ni uwar da ba na taso, dindimi kake baka da tsoro, ni uwar da ba na taka, ni na fi ƙarfin yaro, sai dai baban yaro.
An da kitoci an kwajiyo aman kwazarma sun tankaɗe sun baje komar tasu suna haifar da kama karya. Kallon shi mana, sunan shirin Baƙar Haja.
Dubu cire mutum ɗaya.
Haɗa ni da wannan alhajin.
Ƴar halas.
Wala haɗa ni da shi.
Ai ko ina haɗa ka da shi yau yau an jima zai kwaɗa. Wallahi kana kwaɗa mun mari sai na haɗa ka da 'yan sanda saboda ina da 'yanci. In kai ka har kotu alƙali ya kulle ka wallahi.
Ni kin burtai ne.
Burtai? Ina ruwana da wani burtai, burtan da aka kora?
Magajiya ta ƙi Allah, ta ƙi manzon Allah, halakar da 'ya'yan mutane kawai take.
Zaben bana za a yi mai kiri, Hajiya Rakiya Kusa.
Idan kuka zaɓe ni, zan kawo muku ci gaban rayuwa wanda ba za ku yi tsammani ba, sannan zan kawo muku hanyoyi da bankuna na ruwa.
Baƙar Haja. Sagarka Media Production su ne suka yi zabarin shirin da tallafin Ilham Production. Mashiryin shirin shiryawar Baƙar Haja, Honorable Muhammad Sani Gwanki.
The man business ṣe gbọ́, mo sọ fún yín o.
Zan ba shi giya yanzu, ka gane? Idan ka fita bakin ƙofa, Magajiya, ka ce ta baka sako jigwanki.
Kai kilina ka faɗi.
Yasa wallahi zaki mutu.
Kaga wannan wukar? Na sayi ta ne saboda malamai irin.
Wannan sanin gaibu sai Allah.
Kai ku saurara. Allah ya taimake ka, akwai alamun ƙarshen nasara. Duk mun kori kowa, ita ma kaga ta hawo mota.
Kalle shi mana, Baƙar Haja.
Rubuta labari da kuma tsara shi, Adam Tukur Miyatti.
Ni dai suna na Hajiya Rakiya Kusa. Kai malam, so nake a yadda ko da arziki ko da tsiya, ko suna so ko ba sa so, kawai in ci zaɓe.
Maliya ce hajiya. Kuma aikin sharin na ai ka saba yanzu dama.
Wani rami za a cike shi, za a zuba lana kwalta. Ka san gode bai san tsautsayi ba. Baya yarda da kuɗi da kaddara.
Babban harka.
To kai ne me kai ke? Yanki so ye abu dan yaji, an baki bata ta zauna.
To a zamanin nan in ba ke ba, wa yake yin yaji?
To na ce ba na son, kuma na ce ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu. Idan ka ƙara zuwa kuma sai na sa a kama.
Kalle shi mana, Baƙar Haja 2021.
Ni kuma kin san a matsayin da nake burina in ga kaya kawai.
Tun ko za ka ga kaya iya kaya, godi iya godi, ga bugu zalla.
Baƙar Haja.
Ba da umarnin shirin ya zo muku ne daga gogaggen darakta Rabi'u Tukala. Wannan shiri zai dinga zuwa muku ne a tashar mu mai suna Gwanki TV a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora.
So bayan rai, bayan rai, bayan rai. So bayan rai ya zama ƙaddara.